Lahi wa inna ilaihi raji'una. Mutumin yau sai dai Allah, ba wanda zai mana maganin rayuwar nan sai dai Allah ta mutumin wannan karnin da muke ciki. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya ja mana musiba a cikin ƙasar nan. Ba dama a ganka kana rayuwa sai an zo an haɗa ka da mahaifinka. Yanzu in ba daidai ne ba, me zai hana ya kira ni na iya min nasiha? Ɗa faɗa na kowa ne. Ka riƙa aibata 'ya'yan mutane, ka riƙa tsinewa 'ya'yan mutane, kai naka fa sun sha. Ba daidai ba ne. Addini abin da ya nusashe mana mu riƙa faɗa alkhairi, mu riƙa tura alkhairi ga 'yan uwanmu. Amma yanzu baba, dan na ɗauki masara sai ya zo ya yaɗa ni a gunka. Bai dai kafirta ni ba dai ko? Dan ba wuya yanzu sai a kafirta ka.
Kai, ba zancen kafurtawa. Ai maso ka shedi ba masu faɗa ba ne. Mai isa ka je ka taɓa masa? Da ka taɓa masa da haƙin ya yafe maka ne?
Ba fasata ne ba, ɓalla ne. Wai irin in ya alakai mu na ɓalla.
To ai sata ce. Tunda ba ba shi kai ba ba ka yi ba, kuma ba izinin suka je ka ɓallan masa. Sata ce. Me isa kai baka tafi ka ɗauki ka tafi gona ka je ka shuka taka ba? In ka shuka taka ka iya zuwa ka gasa ka ci ko ma ka ɗauka ka bai kowane ne.
Gaskiya ne.
Taka ce ba ta wani ba. Amma wannan ba taka ba ce. In ka ci ka ci haram.
Gaskiya ne.
Hmm?
To.
Ka tafi gona ka je ka ɗauki fatanya ka je ka shuka taka, ka noma taka, ya zamanto cewa taka ce ta kanka. Haƙƙinka ne kuma.
Gaskiya ne, gaskiya ne baba. Ai duk mutumin da bai ajiye ba baba ya shiga uku.
Atu.
Ƙarshen sa ko ɓacin rai ne zai biyo baya. Daga baya kuma sai nadama ta shiga ciki.
Ka gani fa?
Baba, daga ƙarshe kuma ba abin da zai faru sai da na sani.
To.
Amma mu yanzu kaga da a ce na zauna, na duba Allah, na zauna, na yi abin da ka sa ni, zan ga daidai. Da ba zan sha wahalar rayuwa ba. A can fa kaga gurin kwanciya ya mana wahala, a baca muke kwana. Wata ran kuma in ba mu samu baca mun kwana ba, gwamnati tana zuwa ta rushe gurin. Wata ran sai mu kwana a bakin kasuwa. Haka za mu tari yadda ka san ɗan gudun hijira ma ya fi mu kyan gani baba. Yadda ka san korarru haka za mu zo, gwamnati ta zo ta rushe, dama guri ne tamfurare. Ka san kamar tamfurare, mu abin da muke cewa tamfurare guri ne kamar na gwamnati bata ba ku dama ba, kawai sai ku zo ku yi ta gini. Kaga baba, a nan za mu ban ɗaki na kara na katako.
Eh.
Baba, a nan za mu zo mu gida na katako, ɗaki ɗan ƙurƙir.
Eh.
Kuma ɗakin sai mutum wajen 12 su kwanta baba, wani kan wani, wani kan wani, yadda ka san sadin kifi. Amma ni yanzu in Allah ya yarda ni abin da ka ce shi zan yi baba.
Alhamdulillah.
Eh.
Alhamdulillah.
Dan duk mai son ya ga daidai ya gama lafiya sai ya bi umarnin iyaye.
Zubairu, yanzu ka tashi ka je ka samu mai gonan nan ka bashi haƙuri.
Na'am. Ai baba, yanzu in na ce zan je in ba shi haƙuri yana cikin fusata. Eh, sai dai in Allah ya sa ka fito za ka masallaci sai ka ce ya yi haƙuri. Eh.
To shikenan, na gamsu da shawarar.
Kuma in Allah ya ma yanzu baba, wannan jibson ɗin da ake kira na ma na ajiye shi daga yau.
To alhamdulillah.
Eh, na ma ajiye shi daga yau. Insha maka Allah.
Allah ya ma albarka.
Insha maka Allah.
Allah ya ma albarka.
Insha Allah.
Alhamdulillah. Kaga wani ikon Allah ma gashi wannan sunan da ne ta fama da shi ya daina. Yanzu gashi da kansa ya zo ya daina.
In Allah ya yarda baba. Ai.